رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله.
Allah dai za ta zo musu, ba su iyawa. Kowa ji yanzu America kawai ba gaira ba su ba Yaman take kai ma hari, tana nan tana rusa. Halin da muke ciki yanzu, birnin Sana'a na Yaman, America na nan na rusa shi, suna nan suna kai hari da ita da Ingila. Kawai sun ce saboda sun isa, ai yan ta'adda ne, ai menene. To Isra'ila ba yan ta'adda ba ne? Akwai wanda kai ta'addanci Isra'ila? To wannan ya sa ita ma Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare a Suriya, za ta ci gaba da kai hare-hare a Palestino da Lebanon. To ka gani saboda su, to amma dai a gaya masu ba su iya kuce ma Allah, kuma za su kai ƙarshe. Na'am.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa min ayatihi, akwai daga ayoyin Allah masu nuni akan cikar ƙudurar Allah, aljawari fil bahri, manyan jiragen ruwan nan masu gudu cikin teku, wadda an ka hore ƙarƙashin umarnin Allah, kal alami, kamar duwatsu. Nan waɗancan da an ka sani na da, wanda da aka yi manya-manya a yi shira'u a yi, to yanzu hadi ba jiragen ruwan da yanki ne, unguwa ce gaba ɗaya ga ta cikin ruwa. Can da da iska suka tahiya, shi yasa Allah ce in ya sha yuskinin riya, in Allah ya so sai ya natsar da riyaha ko riya ga wata kira kamar da yake nan riya, sai ya natsar da iska. Suna da in an ka ce in babu iska to fa ya zalalla, sai su yi ni rawaki da haka nan ba su iya tahiya. Su ko na yanzu ba injin ma ba ne, to sai Ubangiji ya riƙe injin. Da kudura Allah ta ce injin tsaya, shikenan. Diba ko jirgin sama, Allah tsare, da an samu matsala da injin ma sun tsaya, shikenan. Direban jirgi ya gaya maka, to shikenan, sai ya haƙuri, kowa sai inda za, shikenan, ba magana. Ko dai da aka sanar da ƙohohi da ko da ce shin ai an gama, in ta kai buɗe ƙohohi ai an gama. Amma kaga ɗaura bel ɗin nan da aka cewa a yi, akwai wanda duk ya shiga jirgi an ka ce a ɗaura bel, ce da Allah ya su wannan irin bel zan ɗaura, wai shi hake ƙauyawa ne ka ɗaura bel. To ai sai wani jirgi da ya shiga, ai da jirgi ya tangaɗa, kowa yana ɗaure da bel, tun nan gashi can yana mulmula cikin nan tsakanin hanyar jirgi, shi ba bel, gashi can yana mulmula, sai wayo Allah ya kai su sauran mutane duk jirgi. To nan ya ce oh, ashe ba ƙauyanci ba ne abin ga akwai. Ai ko bel na mota da aka ce a sai akwai fa'idar shi, ai akwai fa'idar shi, duk masalihul mursala ce. Ba a tare ka kai baka sa bel baka ce aya ko hadisi. To har bugun ka ana iya yi ba don ba aya ko hadisi, maslaha ce mursala, kuma dole a bi ta don a zanna lahiya. In ka ganan ma da sauƙi mu nan yanzu in ka tai Saudiya, har in dai ba lokacin hajji ba, to ko wanda an ka ɗauko gaba in ya kuskura bai ɗaura bel ba, kama shi za a yi, kama su za a yi gaba ɗaya, saboda ai bel ɗin yana da nashi amfani. To jiragen waɗanga sai Allah ya riƙe injin, sai kaga jirgi ya nutse. Fa yazlanna rawakid ala zahri, inna fi zalika laayatin, lalle cikin haka wallahi akwai ayoyi li kulli sabbarin, ga duk mai hankuri. Jirgin gada za a jefa mashin ya nuce, to amma a ɗauko mashin 1000 bisa gare shi, a ɗauko mota 500 sama gare shi, a ɗauko kwantinoni ga sunan bisa gare shi, kuma ya tafalkar ruwa yana gudu, ya har ya zo ya tsaya bakin gaba, sannan a sauke kaya. Amma inda kai ne fa zaka ta faɗa zaka cikin ruwan. To kaga wannan duk akwai ƙudurar Allah. To akwai ayoyi li kulli sabbarin, ga duk mai hankuri a cikin tsanani, shakurin, mai gode ma Allah. Na'am.
أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Aw yubiquhunna, ko kuma da Allah ya ce can yuskinur riyaha, aw yubiquhunna, Watan bima kasabu, ko kuma ya nutsar da su saboda aikin da sun kai. In Allah so sai ya haka nan. Ga motoci wa'anga da aka hawa, in ana samun haɗari, amma sai dai mafi yawa haɗarin da ka zuwa ga ababen hawa na motoci da sauransu, to kashi 90 ganganci, sauri, saba ma ka'idodin tuƙi, rashin lahiya ababen hawa, rashin lahiya hanya. Wannan mumin haka yake tabbace. Akwai haɗari na Allah wanda ka zowa, ko kuma wani ya yi ganganci ya gitta maka, amma dai shi haɗari in an ka bi kula da ƙa'idodi ana samun sauƙin tahiyar rayuwa. To amma yanzu duk haɗari ganganci. To kuma munan mun yi kowa ilimin ƙaddara. Don Najeriya za a zo a yi digiri biyu na uku na ƙaddara ce Allah ya kawo, ikon Allah. Mutum ya yi abu da gangan sai a ce Allah ya kawo. Mutum wani ka wuciya da mashin, ga yara masu dattawa suka ce da Allah ka yi hankuri ka bar wuciya da gudu, ga yara ya ce an wuce ku da sai man mashin ɗin. Shikenan. Ana nan ne zo da gudu ya share yaro, shikenan yaro ya kare da an ka zo an ka kewaye shi. To duk iya mutanen unguwa sun yi to sai wani dattijo mai ilimin kaddara, na san ko farfesa ne na kaddara, sai zo ce kai ku tsaya, kai zo nan, ɗauki mashin ta ya Allah ne ya kawo. Ya durƙusa, baba to ina godiya, ce kuɗin. An ka ce baba ga yaron ya kare, ce Allah ya kawo. Ko gidan uwa ce yake sai ya kare yanzu. Ba ku san imani ba. Ɗauki mashin ɗinka ta hiyarka. An kara sau da za a yi da ba. To Allah ya sa akwai wasu jikoki na sai suka ci to yanzu ka ba to za a kai shi wurin ɗori ba da kuɗi a ɗori. Jikoki sun ka ce ma dattijo, da shi an dattijo unguwa. Ya ce ba kuɗi ni ba ni da kuɗi. Ce to yanzu ya za a yi na ɗore shi? A tai ga uwaye ne mana a samu kuɗi a ɗore. Kuma ka ce mutumin ga ya tafiya kaddara ce. To mu shi kenan yanzu danja ta tsaye da kai ka ki tsayawa ka zo ka buge mutane kuma duk kaddara ce. Allah ne ya kawo. Kai ka ci amana, ƙarya haka ba Allah ya kawo ba. Allah shi cewa yawa da an kai doka in an zo ga danja tsaya, shi Allah haka ya ce dan maslaha mursala ce. Ita maslaha mursala ka ba Allah ne ya ce, ba aya a gare ta ba, amma maslaha ce. Don haka bin ta bin dokar shari'a musulunci ne. To sai ka zo ka kira kuma ka buge mutane kuma ka ce Allah ne ya kawo. Ka yi tafiya da abin hawa ba birki, ba siginar, ba danja, ba sigina, kuma duk kuma Allah ne ya kawo. Wannan a sake wannan a sake lale da irin waɗannan abubuwa. Kaga yanzu su Saudiya kana ba karatun da za ka yi masu. Akwai limami ne overtaking murur, sha overtaking. Ba akwai wurin da an ka yadda a yi ba, akwai inda ba a yadda a yi ba. To kaddara ta sa limamin nan ya yi overtaking, an ka durƙusar da shi kotu. To har lasin ɗin shi na limancin ma ɗan dakatarwa an kai. Limamin da bai san kima rayuwar mutane ba, ya dakatar da lasin ɗin shi an kai na limanci. A diba a gani wannan liman ya yi ganganci halakar da mutane haka ya je dalilin, kaga ba zai ce masu Allah ya kawo ba. Ya ce to ayyuhunna, ko Allah ya nutsar da jiragen nan bima kasabu, saboda aikin da sun kai na zunubai. Su saboda ba tsoron Allah jiragen suka hawa a yi saɓon Allah. Akwai gidan mata cikin manyan jiragen da wurin shagiya da wurin komi. A'a, wanda duk Allah ya ɗaure ma basira shi kenan ne. Har dai jirage masu irin na turawan nan ko na gab da na turawan nan, irin waɗanda babu ruwansu da tsari. Mun taɓa shiga wani jirgi na Lebanon zuwa Beirut, ai giya ciki hili ƙarara, ga giya ana yawo da ita cikin hili ana abin nan ne, babu abin da ya dame su. Ka gani? Bima kasabu wa ya'fu an kasina, amma Allah yana yahewa daga abu mai yawa. Wasu abubuwa duk Allah yahewa ya kai. Wai alamar lazim, to shikenan sai mu tashi. To Allah ya mana muwafaka, Allah ka yahe mana, Allah ka yahe mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah kada ka latuwa khizna bima nasina aw akhtana. Allah ka yi mana afuwarka da rangwame, ka yaye mana bala'o'in da muke ciki. Allah jahilai muke, ba mu san ciwon kanmu ba. Allah ka yaye mana musibobi, muna kan cikin jarabawa. Munan yanzu ga mu mun taru muna ta tafsiri, yanzu ƴan uwanmu a ƙauyuka tafsirin ba shi yawa, ana tsoron waɗanda za su zo su kawo hari su hana tafsirin. A kai hari ana sallah, a kai hari ana sallar juma'a, tarawih duk a hana gaba ɗaya. Su yanzu suna can, wasu sai suna gab da shan ruwa sai a kawo masu hari.
Su kila waɗanda kawo masu harin ba su azumi, su suna cikin azumi, gudu ma ya faskare su. Allah ka kawo mana aminci, Allah ka kawo mana aminci a cikin wannan jiha da jihohinmu da ƙasarmu da duniyar musulmi baki ɗaya. Abinda na faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, ka amfanar da masu saurare. Kurakuran da na yi, Allah ka yahe mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alkhairi. Sai tambayoyi da saƙon nan. Wannan tambayar mata farko ya ce daga wani bawan Allah ce, don Allah malam kai kira ga masu ababen hawa, musamman manyan motoci da ƙanana, waɗanda ke rubuta sunayen Allah a ƙasar wato motocinsu.
To, ana yin wani abu da sunan gwaninta ko da sunan burgewa, amma ba burgewa ba ne, rashin ba a tambayi malamai ba ne. Shi ne ɗaɗɗafa sunayen Allah ba tare da la'akari da cewa ina ne za a ɗaɗɗafa waɗannan sunayen Allah ɗin ba, sai ma a ɗafa sunan Allah wurin da sunan Allah zai walaƙantu, Alƙur'ani ya walaƙantu akan wannan, ko sunan Allah a rubuta. Za ka ga wasu gama ‘yar farfelan nan ta wadda za a shiga kwata, za a shiga da jasa, nan za su rubuta Allahu Akbar. Kaga ai muni. Sannan ƙasan mota a zo a yi rubutu, nan za a taka ana bi ana wuciya. Lura da in ka kai motar gareji, in suna Allah da ka rubuta baya yake, kila wani wuri ana zuwa ma a yi hitsari ƙarƙashin motar. Wa adda laihi? Kai da kassa sunan Allah ɗin nan ƙarƙashi. To ƴan uwa, wannan laihi ne, yana iya jawo walakanta. Shi yasa nan cikin littafin nan na Wujubu Ta'zimul Qur'anil Karim, ai duk mun kawo wannan wajibcin girmama littafin Allah da sunayen Allah da haɗari da bala'in da a cikin walakantar da sunan Allah, ko shi yana jawo ma al'umma musiba in an kaba sunayen Allah makarantu ana walakantarwa da ni. To nan ciki sai da an ka kawo irin wagga magana ta amfani da ayoyin Allah, sa sunayen Allah kamar wurin invitation. Duk wanda ya sa sunan Allah cikin invitation ya san ɓanna ya shirya. Don wanda ya karanta invitation mi zai yi? Hatta da wurin program ɗin nan da aka shiryawa, sai ka ga wasu sun sa suna Allah, in akwai zafi sai a yi ta hita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka sani da gangan kai hita da takardar da akwai sunan Allah, to ka hita musulunci, in ka sani da gangan. To don haka tsawawa da aka yi wurin mota, har in kana da sha'awar sa suna Allah, to can da ciki inda babu abin da zai taɓe shi, sai ka sa suna Allah ko wani alami. Amma dai rubuta ayoyi na inda za ta ƙasa ƙasa, in ta shiga kwata sai su kwata ta watso ba suna Allah, to haɗari ne ɗan uwa musulmi, ba a yarda da wannan ba. Malamai duk sun kawo cewa ya saba ma Allah da manzo, kuma baka yi ƙoƙari ba. Kuma wani bi motar ma in za ka sayar, sai ka ce ka bar rubutu, kana iya sayan ma wanda ba musulmi ba sunan Allah nan ya kuntata, ya walakanta. To duk da ai magana wannan cikin wannan littafi, Allah sa a gyara.
Amin. Wannan ce, assalamu alaikum, Allah ƙara mana lafiya da imani, amin. Allah ga wata malam, menene hukuncin mai yin surutu a cikin masallaci? Allah sa ka lafiya.
Sai magana ta lalura aka yi cikin masallaci, amma dai kawai a mai da shi wurin zaunawa a yi ta hira, to an hana, don ana gudun ma ga a yi giba cikin masallaci. An fahimta? Kada a yi abin da bai dace ba, ba a girmama ɗakin Allah ba. Masallatai ba a gina su don hira mujarradan ba, amma kana iya zauna masallaci kuma kuna iya tattaunawa, kana iya ɗan kwantawa ka huta masallaci, amma abin da ba a yarda ba ka mai da masallaci wurin bacci kawai. Ka yi sharholiyarka, ka zo masallaci ka yi shawada ka kwanta, wani ma masallaci ka kwana ko sallar su ba da shi aka yi ba. A sai yan itikafi, masu itikafi su ne za su zo su kwanta cikin masallaci. Amma sai dai masallaci ko da masu hidiman masallaci ko me a ce to akwai ɗakuna gehe, ya zama suna kwantawa nan ne. Sannan ba a zuwa masallaci a isko an ɗaɗɗaura gidan sauro da sauransu, a to ba a gina masallaci nan wannan ba. Amma kaga ga itikafi kana iya zuwa hilin masallaci, ko kuma in yana da faɗi ka kafa wata ƴan rumfa ka can ne in ba ka shaɓo masu sallah. Kana iya kafa hema a can cikin rihaban masallaci, amma sharaɗi ya zan ba ka cutata ba masu sallah.
Duk abin da mutum zai yi to gada ya taɓa masu sallah. Sannan duk wani abu da masallaci zai aika ga ana kulawa da sha'anin masu sallah. Duk gyaran da za a yi da faɗaɗa masallaci, to ba za a yarda a taɓa masu sallah ba. In za a taɓa masu sallah to abin ya lalace. A sai dai a gina wani wuri gefe, sai a ce wa mutane to ku koma can a yi sallah sai an gine wannan. A nan dai inda amma in ana aikin nan to ana yi ana diba masu sallah ga wurin da suke zaunawa. In an gama nan ne sai a gurgusa can ne. To ya zama cewa cikin adabu tausi'a malamai ba su ba komai wai hatta da faɗaɗa masallatai. To mi Allah dubban faɗaɗa masallaci, to kada a dakatar da sallah, kada a kuntata ma masu sallah. In an rihe nan sai a buɗa masu nan ne, in an gyara nan sai su koma nan. Kamar da kaka ganin masallacin Makka na wanda aka ta yi wurin tausayan nan, nan ba a gama ba sai su kulle nan ne, ba a shiga a yi sallah, amma wuce can ga inda an ka gama. To haka aka ta yi a gama gaba ɗaya. Tunda su tausaya su akwai yanzu wanda ana yi shekara 10 aka yi ta wannan ta Sarki Abdallah. Saboda tausaya wannan ta Sarki Abdallah, har shi Salman ya zo bai yi da kammala ta, shi ma ya auno tashi tausaya faɗaɗawa tashi wadda ta ke bai yawa. Don haka ko yanzu shekarun da za a yi kayan a kammala wannan aiki yadda aka son Masjidul Haram ya kai yanzu, to akwai sauran shekaru. Amma yanzu ya koma mantika markaziya, kuma ya zama zagaye da shi gaba ɗai, tituna na sama kuma masu inda nan mota 3 zuwa 4, nan mota 3 zuwa 4, kuma ya zama an zagaye masallacin gaba ɗai. Kenan nan gaba kana iya ko ta ina kai to sai ya zama masu zuwa masallaci suna samun sauƙin zuwa. Wannan duk yana cikin tsarin da sun kai yanzu. Na'am.
Wannan ya ce a madadin kwamitin marayu na cibiya muna ƙara miƙa cikakkiyar godiyar mu ta musamman zuwa ga waɗannan bayan Allah kamar haka, bisa irin gudunmuwa da suka bayar na kwamitin. Na ɗaya su akwai Alhaji Musa Garba kusa ₦50,000, wani bawan Allah ₦5,000, Alhaji Sanusi Abubakar Bisu 40,000, Hajiya Asma Abdullahi ₦5,000, mai gida Alhaji Bawa Mai Gandi 50,000, Alhaji Garba Muhammad Gero.
To Allah.
Na haka ma wata bayan Allah yana da mahaifiya ce ga margari Ali Sanusi Alfajir, ta aiko da sako tana neman addu'a ga malam, za ta je umara kuma tana neman addu'a.
To alhamdulillah, Allah karɓa musu sadakokinsu ya saka masu da mafificin alkhairi. Ko yanzu ma akwai wani bawan Allah ya ba da 50,000 a miƙa ma shi kwamitin marayu. Rannan an miƙa masa 100,000 ɗin da wani bawan Allah ya bayar game da sha'anin kulawa da marayu. Allah saka masu da alkhairi. Ita kuma wannan Allah sa ta tai lafiya ta dawo lafiya, ya ba ta lafiya bisa ga abin da ka damunta.
Amin. To duba lokaci yau muna 16 ga watan tara watan musulunci na hijira ta 1446, 13 ga watan uku shekara 2025. Akwai saƙonni kamar haka. An aiko da Alƙur'ani mai girma neman addu'a, an aiko da Alƙur'ani mai girma biyu wakati neman addu'a ga iyayenta da ɗiyanta da bukatocinta baki ɗaya, Allah biya mata.
Amin.
Wata mata ta aiko da kayan sawa a ba marayu neman addu'a. Daga barakallahu wata mata ta aiko da Alƙur'ani mai girma wakati ga iyayenta ta hannun Malam Suleiman mai bai. Wata mata ta aiko da Alƙur'ani mai girma guda uku neman addu'a ga iyayenta da suka rasu. Malama Aisha ta aiko da ₦500 neman addu'a. Malam Murtala Nur ya aiko da ₦1,000 neman addu'a. Haka ni ma ina neman addu'a ga kakata da ba ta lafiya, Allah ya ba.
To Allah saka musu alkhairi, Allah ba ta lafiya da sauran marasa lafiya mu na gida daji da asibitota. Jiya kamar da aka gani ba ko ba wai bawan Allah da an ka nemi gudunmawar nan ta ₦170,000, to an samu kamfanin Ifcon sun turo ta hannun Alhaji Zubairu, shi kuma Alhaji Zubairu ya tura ta hannun dokta, an tura asibiti ko. To don haka an bashi an biya wa'annan kuɗi. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara faɗaɗa kamfaninsu da kamfunan 'yan uwa musulmi da masana'antun musulmi da kasabin duk musulmi. Allah ka ƙara faɗaɗawa. Kuma muna roƙonka Allah, duk sauran musulmin da a cikin damuwa ko ma'aikatan da suka samu jarabawoyi da sauran 'yan kasuwa waɗanda sun samu jarabawoyi saboda ayyuka da aka yi na tituna da dai sauransu, muna roƙo Allah ka ɗore su, ka ba su mahita bisa ga jarabawoyin da suka samu, ka ba mu aminci da zaman lafiya. Waɗanda aka yi garkuwa da su, muna roƙonka Allah da ƙarfin ikonka, Allah ka anso su, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina, ka ba mu aminci da zaman lafiya. Masu wannan ɓanna waɗanda an raban shirya, Allah ka shirya su.
Ka shirya da mu, ka shirya mana da zuriyar mu, ka taimake mu, ka taimaki shugabanni na jiha, na ƙasa da shugabanni na duniya baki ɗaya na musulmi, ka isan mana daga zaluncin azzalumai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله.